Yake. In nasarar ta samu ta zahiri, to wannan ake cewa riba kafa ce, ba danta ne ba. A ni na fito ne yau ko gobe a ce na mutu. Daga masu kuka ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa, ɗauri, farmaki, kaidi, sharri, ɓata suna, sai ku ga himma nake karawa. Kuma na gaya muku, a iya sani na, a rubuce-rubucen da na karanta, ban ga wanda ya tono rubuɗin wannan fitina ba irin yadda na tono, na sa mabirgi na murɗata.
Ta tabbata dai za a rataye Malam Abdul Nasir Kabara bisa samunsa da laifin ɓatanci ga fiyan halitta da kuma tono wasu kalamai waɗanda shi ya ƙirƙiro su da kansa, a kazalika da kuma cin mutuncin sahabban manzon Allah. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin za mu sako muku cikakken bidiyon ku ji irin furucin da Abdul Jabbar ɗin yake yi. Shi yasa muke so dan Allah da ku tsaya ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Sannan haka zalika muna ɗauke da wani sautin murya na Malam Abdul Jabbar yayin da ya fito yake neman tuba da kuma yafiya ga al'umma akan cewa ya tuba, ya janye kalamansa da irin furucin da ya akan fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akan cewa ya tuba a yafe masa. Haka zalika muna ɗauke da wasu bidiyo inda Malam Abdul Jabbar ne ke wasu maganganu akan cewa ko da ya mutu dama ba zama ya zo a duniya ba. Haka zalika muna ɗauke da wasu zantuka da kuma wasu sautukan murya akan irin yadda malamai suka ja hankalin al'umma, musamman ma magoya bayan Malam Abdul Jabbar da kuma almajiransa, da kuma irin gargaɗi da kotu ta yi, da kuma yadda kotun ta bayyana akan cewa tabbas ta ba wa Malam Abdul Jabbar cikakken dama domin ya gabatar da hujjoji akan kalaman da ya faɗa, saboda kar al'umma ko kuma almajiransa su dinga tunanin cewa an tauye wa Malam Abdul Jabbar haƙƙinsa, ba a ba su cikakken dama domin gabatar da hujjoji ba, domin sai da aka ba wa Malam Abdul Jabbar dama na kimanin shekara ɗaya da kusan wata 3 domin ya tabbatar da hujjoji akan irin kalaman da ya furta akan Annabi Muhammadu. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakken rahoton. Sannan muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin da ƙarshe akan wannan hukuncin da aka yanke wa Malam Abdul Jabbar. Shin kuna goyon bayan a rataye shi kamar yadda kotun ta yi umarni, ko kuma a'a kuna buƙatar a masa sassauci ko kuma ya ɗaukaka ƙara? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka kafin kallon cikakkun bidiyon da kuma jin cikakkun sautukan murya. Da farko dai bari mu fara sako muku furcin tuban da Abdul Jabbar ya yi a karo na biyu, wanda da bakinsa yake faɗa akan ɓatanci da kuma maganganun da ya akan fiyan halitta da sahabbai. Ga dai abin da Abdul Jabbar ya ce lokacin da yake tuba a karo na biyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. ‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece-kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin ƙai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin maƙami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan dai su ne zantukan tuban da Malam Abdul Jabbar kuka ji yayi da bakinsa, kuma da kansa ya ce cewa a karo na biyu. Haka zalika kun dai je da ya bayyana akan irin kalaman da ya yi akan fiyan halitta ne ya tuba kuma ya janye kalamansa. Amma sai dai duk bayan wannan tuban, Malam Abdul Jabbar dai ya nuna yana nan akan bakansa akan cewa shi fa ba fa laifin da ya aikata, kuma kazalika ba wasu kalaman da ya farta akan Annabi fiyan halitta. Sannan masu sauraro, bari dai mu ƙara sako muku wani bidiyon yadda za ku ji irin furucin da Malam Abdul Jabbar ɗin yake yi da karan kansa, domin kada wasu su ce cewa ƙage aka masa ko kuma sharri.
Kuma alhamdulillah, kamar da na faɗa muku, ni ba ban dama wannan abu ban fito da niyyar wai zahiran nasara nake nema ta bayyana ba, domin na san wannan karatun ya yake. In nasarar ta samu ta zahiri, to wannan ake cewa riba kafa ce, ba danta ne ba.
A'a, ni na fito ne yau ko gobe a ce na mutu. Daga masu kuka ganin duk sanda aka ban tsoro da kisa, ɗauri, farmaki, kaidi, sharri, ɓata suna, sai ku ga himma nake karawa. Kuma na gaya muku a iya sani na a rubuce-rubucen da na karanta ban ga wanda ya tono rubuɗin wannan fitina ba irin yadda na tono, na sa mabirgi na murɗata, na tona garwashinta, ban gani ba. Kuma sannan ban ga wanda ya tona ɗan kaɗan ɗin ma sannan ya kai ba. To, don haka ni ko yau aka ce babu ni akan wannan aikin, ai na yi abin da an aran damar da ba arawa wasu na gaba da ni ba.
Kamar dai yadda masu sauraro kuka ji wannan bidiyon da muka sako muku, kuka dai ji irin zantukan da Malam Abdul Nasir Kabara ya furta da bakinsa akan irin yadda yake tono wasu maganganu, har yake ce ba a taɓa wanda yake tono wasu masifu da bala'i kamar shi ba, kamar yadda kuka ji ya furta da bakinsa a cikin wannan bidiyon. Wayannan kalaman na Malam Abdul Jabbar suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka tanzara al'umma, musamman ma gwamnatin jihar Kano, yayin da suka gayyace shi zuwa kotu ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Lokacin da dai aka kai Malam Abdul Jabbar kotu, nan take dai magoya bayan sa game da almajiransa suka fara cece kuce akan cewa ba yi adalci ba, kamata a haɗa muƙabala da malamin da kuma wasu malamai domin ya tabbatar. Nan take dai gwamnan jihar Kano suka shawarci kotu da akan cewa a gayyato manya-manyan malaman daga cikin malaman jihar Kano domin a zo a zauna a ba wa Malam Abdul Jabbar dama, saboda kar al'umma musamman ma mabiyansa su ce cewa an tauye masa haƙƙi. A ba shi dama a yi muƙabala da shi domin ya tabbatar da irin kalamai da kuma zantukan da ya farta akan sabon manzon Allah da kuma farcin da ya akan Annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan take dai aka ba wa Malam Abdul Jabbar cikakken dama domin ya gabatar da ƙwararan hujjoji game da littattafai da hadisan da ya ce an yi wannan farcin akan Annabi. Abdul Jabbar ya kasa. Da ƙarshe dai kotu ta tabbatar da cewa wayannan zantukan da Malam Abdul Jabbar ya yi kawai ya yi ne hakan domin ya haddasa bala'i da masifa a doron ƙasa game da sanya wa mabiyansa masifu da kuma ƙin ganin darajar sahabbai da kuma manzannin Allah game da wasu manya-manyan malamai da kuma wasu manya-manyan shugabanni. Nan take dai kotun ta yanke wa Malam Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya, kamar yadda addinin Musulunci ta tanadar akan cewa duk wani malukin da ya ɓatanci ga fiyan halitta to fa ya zama dole sai an kashe shi ko da kuwa ya tuba. Amma sai dai kotun bisa adalci irin na kotu ta ƙara ba wa Malam Abdul Jabbar dama akan cewa ya ɗauka ƙara na tsawon kwanaki 30. Yau dai bai fi saura kwana 13 ba, yau bai fi saura kwana 23 ba ya rage wa Malam Abdul Jabbar ya ɗauka ƙara domin ganin kotun ta wanke shi daga laifin da ya aikata ba tare da an rataye shi kamar yadda kotun baya ta ba da umarni ba. Sai dai an samu wata ƙungiya ta ƙara haƙƙin bil'adam wadda kira da suna Alhaku sun ce cewa za su tsaya tsayin daka domin tabbatar da cewa an wanke Malam Abdul Jabbar da kuma dawo masa da masallatansa game da littattafansa da kuma wasu ƙaddarorin nasa, wanda kotun ta ba da umarni da a killace su da kuma gwamnati ta ƙwace wasu. Amma masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na cikakken musulmai, ko kuma mu ce a matsayinku na 'yan Najeriya. Bari mu kawo muku wata gajeren misali. Shin idan aka zagi mahaifinka ko kuma mahaifiyarka ko kuma mahaifinki ko kuma mahaifiyarki, ko kuma aka zagi wani shugabanninku ko kuma sarki ko kuma game da shugaban ƙasa ko gwamna ko wani ɗan majalisa, ko kuma mu koma ma da kan sanata ko kuma mai unguwa ko kuma kansila, shin idan aka zagi wani daga cikin shugabanninku za ku ƙyale? To ina kuma a ce cewa an yi ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shin kuna ganin ya dace da a rataye Malam Abdul Jabbar a kashe shi, ko kuma a'a kuna ganin kawai ya ɗauka ƙara domin a wanke shi daga wannan laifin da ya aikata? Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Da malamai sun yi jan hankali akan cewa duk malukin da yake ganin hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar ta hanyar kisa yake ganin hukuncin ba a yi adalci ba, to fa tabbas wannan mutumin ya bincike imaninsa, domin tabbas yana da rauni a cikin addinin Musulunci, tunda ka ji da bakinka irin furucin da Malam Abdul Jabbar yake akan Annabi. Kuma a hakan mutane da dama wasu ke ganin cewa ba yi wa Malam Abdul Jabbar adalci na wannan hukuncin kisan da aka yanke masa ba. Wasu ma sun fara tunani akan cewa akwai lamarin harkan siyasanci a cikin wannan hukuncin da aka yanke masa.
Yasa masu sauraro muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoton a sashenmu na comment.